Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan tattaunawa ta musamman. Tattaunawa ce dai ta musamman da za mu yi ta dangane da yadda wani fitaccen mawaƙi a harshen Hausa ike ba da gudunmuwa a ci gaban harshen Hausa da kuma bunƙasar adabi. Sunana Abubakar Isa Ɗandago, zan jagoranci wannan tattaunawa. Kamar da na gaya muku, fitaccen mawaƙi ne da yake da masoya da mabiya a ciki da wajen Najeriya. Wannan ya nuna cewa lallai saƙon da yake aikawa da yake shiga cikin zukatan al'umma daga ɓangarori daban-daban, musamman waɗanda suke ji da kuma fahimtar harshen Hausa. Na ce muku yana da ɗimbin mabiya, ba kowa ba ne illa Nura Musa Inuwa. An fi sanin shi da Nura M Inuwa, kuma an haife shi a birnin Kano, kuma ya tashi a birnin Kano, ya yi dukkanin karatuttukansa a birnin Kano. Ya tara fitattun mabiya daga ciki da wajen Najeriya, mashahuran mutane, mata da maza, har da shehunan malaman jami'a. Daga cikinsu akwai wani fitaccen profesa mai suna Farfesa Garba Ibrahim Sheka. Fitaccen shehun malami ne a ɓangaren tsimi da tanadi da tattalin arziki. Amma abin mamaki, a wannan karo sai ga profesan tsimi da tanadi ya tsinduma wajen bibiyar mawaƙi mai waƙoƙi irin na nishaɗi da abin da ya shafi adabin Hausa. Don tattauna da ku a cikin wannan shiri, ina tare da shi kansa Profesa Garba Ibrahim Sheka, wanda yanzu haka shine shugaban hukumar wato zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano. Kuma za ku ji daga gare shi, shin sauɗe hanya aka yi farfesan tattalin arziki kuma i tsinduma wajen bibiyar mawaƙin adabi da nishaɗi? Wannan dai amsoshi ne da za mu ji daga wajen Profesa. Profesa, barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin ba mu sauɗe hanya ba a ce profesan tattalin arziki da tsimi da tanadi kuma an tsince shi a ɓangaren nishaɗi?
To gaskiya ba sauɗe hanya, domin shi wannan fasihin mawaƙi yana da alaƙa da tattalin arziki na kusa, domin ko a yanzu ɗin nan da aka zo program ɗin nan, kaga akalla mutane takwas ko tara akai. So haka abu yake tafiya, duk irin shirye-shiryensu da suke zaka tarar matasa ɗumbinsu suna samun ayyukan yi a wurin, tun daga farkon production ɗinsu har ƙarshen abu na. So magana ta gaskiya shine yana da alaƙa da tattalin arziki. To amma dai in ka duba duniya ma gaba ɗayanta, ai wannan industry ta wato nishaɗantarwa ta waƙoƙi da fina-finai, ai tana ba dubunnan matasa aiki. Sannan kuma mafi yawan mutane mafiya kuɗaɗe a duniya zaka tarar a wannan industry suke. So akwai alaƙa ta kusa-kusa da tattalin arziki da wannan harka ta waƙoƙi ko fina-finai. Shi yasa yawa yawan mu muke da interest, muke sa ido akan irin abubuwan da suke yi.
To wannan batu ne na ilimi, mu ba mu san haka ba, mu nishaɗi muke kallon lamarin. To amma tun da haka ne Profesa, shin waye Nura M Inuwa a taƙaice?
To wannan tambaya ce mai faɗi. Wato Nura M Inuwa fasihin mawaƙi kuma Nura mai zamani, kamar yadda wata daga cikin waƙarsa take faɗa. Wato ya sa na gasgata wata magana ta Bahaushe da yake cewa idan rana ta fito, tafin hannu baya toshe ta. Domin tun a lokacin da aka yi yunƙurin halaka shi, to ashe a lokacin kansa ne kawai ya leƙo, ganga jikin ma bata leƙo ba. So yanzu abubuwan da ya yi a yanzu daga wannan lokaci zuwa yanzu sun ninka abin da ya yi a baya ɗarurruka. So magana ta gaskiya, wato idan ka tambaye ni wane Nura M Inuwa, zan ce da kai wani matashi ne mai hazaƙa, mai fasaha, mai kima a idon mutane, wanda in ka kalle shi zaka ga mutum kammalalle, kuma mutum mai yakana, mai kunya, mai kuma wato mutum dai ba mai rawar kai ba, kuma mutum mai fasalin a saurare shi. Ga shi ina waƙa ta 'yan zamani amma bai ruɗe shi ya koma irin su kitson nan ko irin askin nan mai murje-murje ɗin nan da waye ba. Nitsatsen mutum kuma waƙa a nitse. Ni ban taɓa ganin sa ma yana waƙa yana rawa ba irin sauran inda mawaƙa suke yi. Zai dai zubo waƙar, ka ji ta wa'azi, ka ji ta kamar tamsiri, ka ji duk waƙa ta ɗauko, wato akwai abin da take koyarwa, akwai saƙon da take kawowa.
In mai buge-buge ne, ka je kai ta rawa ka an kaji kiɗa, amma masu nazari su kuma suna sauraron lafazin da yake fitowa a tsare da irin saƙon da yake fitowa.
To wannan a taƙaice kenan Nura M Inuwa daga Profesa Garba Ibrahim Sheka. To Nura dai ya yi albam kusan guda 21 wanda yake nasa shi kaɗai. Ya yi kuma na haɗaka kusan guda uku.
Gaskiya ne.
To amma shi Nura an san shi a wajen yadda ya fice a waƙoƙi na fina-finai. To amma da mamaki yadda ya ja hankalinka masana irinka.
Gaskiya ka ce waƙoƙi na fina-finai, zan ce eh, amma idan ka kalli waƙoƙinsa, akwai waƙoƙi akan wato shi kansa nishaɗin da fina-finan da kake faɗa, akwai waƙoƙi akan ilimi, akwai waƙoƙi akan kishin ƙasa, akwai waƙoƙi akan zaman lafiya, akwai waƙoƙi akan matasa, irin waƙoƙin da za a cusa matasa kishi na karsashi su tashi su nemi abin kansu da sauransu. Akwai waƙoƙi kala-kala wanda suke da ma'ana, wato wanda kai ka ce ma daman shine dai shatanmu na wannan zamani, domin ba abin da bai taɓa ba na harkar ta shafi zamantakewa. In fim ne zaka ga yawanci soyayya ce, zaman aure ne da sauransu. To dama shine yake zamar da mutane. So waƙoƙi ne wanda suke ba fim ɗin ba, sauran abubuwan da suke koyar da jama'a sun ninka abin da fim ɗin yake amfana da su sama da 100.
To tun da haka ne, Profesa, me bambancin saƙonnin da ke ƙunshi a waƙoƙinsa da na sauran mawaƙa tsaransa?
To shi dai a ce ma ya ɗar masa'a. Na farko dai, in ka kalli Nura M Inuwa ne inda nake kallonsa, kamar yadda ka faɗa da kanka, shi na san in ba wani rekod ne da shi ba, ba zai ma iya sanin waƙoƙin da ya bayan. Kuma mawaƙi ne wanda a waƙarsa ba bakan damiya. Ka san mutum ya waƙa ai guda 10, sai ya zaɓi guda ɗaya ce ita ce ta yi. To shi in ka ɗauko duk waƙoƙi, duk wanda ka ɗauko ka auna, sai ka ga ita ce bakan damiya. Saboda haka kowace da kimarta da abin da take bayarwa. Kuma a wurin masu nishaɗin ma, na taɓa jin wani a nan jami'a yana bayani, yana cewa shi wannan yaron in yayi waƙar, na farko dai ga abin da suke kira su ɗangon nan, su kafiya, yana shiga ba a gocewa, ka ji abu yana karewa inda ya kamata. Na biyu kuma, in aka sa kiɗan, sai ka ji kiɗan ya bi waƙar ko kuma waƙar ta bi kiɗan. Akwai makaɗa da yawa da zaka ji harigido, sai ka ji waƙar ta yi nan, kiɗan ya yi nan. Wani lokacin ma sai an ɗan tsaya an ɗan kamo linzami sannan za a iya ci gaba, sai ka ji waƙar tana nema ta hargitse. So magana ta gaskiya shine waƙoƙinsa yawa yawansu waƙoƙi ne wanda yake na ilimi, na fasaha. Kai ka ce mu duk muna ta ƙoƙari, ba dan ka dan bayanin nan ka ce sai muna ta ƙoƙarin mu tambaya ma wai shi wannan makarantar waƙa ya je ya koyo waƙar ne, ya aka yi yake samun irin wannan ilhama haka, waƙa ta zo ka ji ana kawo abubuwan zamani kuma ana sa su a inda ya kamata, da wasu irin kalmomi kuma da ake kawowa.
Hakan yana ba ku mamaki?
Yana ba da sha'awa, yana ba da mamaki, kuma ina tabbatar maka da cewar ya ba da aiki da yawa, ya ba masu nazarin Hausa aiki da yawa. Na tabbata in suka sa waƙoƙinsa a gaba, za a yi shekaru, shekara da shekaru ana nazari, ana fito da hikimomi, ana fito da jigo a cikin waƙoƙinsa. So magana ta gaskiya shine bambanci da sauran mawaƙa shine na farko dai, kamar da na gaya maka, abin da ya sa manyan mutane suke sha'awar waƙarsa, waƙa ce wadda ba a sa mata abubuwa na zamani na lalacewa ba, ba a nuna shaye-shaye ba. Shi in ka gan shi a kammale za ka gan shi, ba zancen ka ga mutum ya yi irin askin zamanin nan kamar da na gaya maka da farko, ko an sawo wata riga mai wando ya wuce gwiwa bai je, irin wa'annan abubuwan duk babu su. Kuma ba wata zancen ko rawa a yi tsalle, shi waƙar zai yi, in mai rawan ya je ya rawa, amma shi zai yi waƙar sa, zaka ji ta kuma yau saƙo za su yi. So gaskiya yana da bambanci da sauran mawaƙa wajen cewar shi wato duk waƙar da ya yi ta, duk waƙar da ya yi, ka dube ta zaka ga akwai abin da take koyarwa. Ba waƙa ta barkatai kawai wadda take kawai sai dai a kiɗan ko dan ai wani hayaniya.
To Nura M Inuwa, kaji ka baiwa masana a jami'o'i aikin gaske wajen bibiyar waƙoƙinka da mayin nazari a kai. To Profesa, kenan a wani mizani za ku sa irin saƙonnin da yake aikewa?
To ni da zan ba da shawara ma, irin shi kamar Nura M Inuwa, ya kamata a ce masu ba da irin kyautar girmamawa nan ta ƙasa, wato medal, a zaƙuro irinsu a basu.
Lambobin girman nan na ƙasa.
Na ƙasa gaba ɗaya. Domin na farko dai kaga shi aikinsa ba ma iya wai kakai zancen Kano ko Najeriya, ƙasashe da dama ana sauraron waƙoƙinsa kuma saƙonsa yana kaiwa. Kuma mizani kamar yadda kake faɗa shine shi a matsayinsa shi kansa, ina tabbatar maka yanzu in ka taɓa shi bai zai iya assessing impact ɗin da yake yi a duniya gaba ɗaya ba.
Shi akan
Eh, sai dai kawai dan ji wasu abubuwan da zai iya ji.
Sai dai kuma aikin ku kuma
Yawwa, amma dai magana ta gaskiya shine gudunmawa da suke bayarwa, kamar inda ka fara ta farko na tattalin arziki, yanzu ba gashi maganarsa ake ba, aikinsa ake yi. To a yanzu akalla da yana jin akwai mutum sun kai takwas ko tara a nan gurin. To haka in aka yi waƙa guda ɗaya fa, na san kafin ta fito za ta bi matakai, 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 wanda Allah kaɗai ya san matasan da suke cin abinci a wannan hanyar kafin waƙa ta fito ta zo hannun wanda zai saurare ta. So muna la'akari da wannan. Sannan kuma idan aka ɗauki darasin na ko matasa a ba su su sa himma wajen yin aiki ko wurin zaman neman na kansu ko wani abu, ko su kansu ma'aurata a musu waƙar zaman auren su zauna lafiya, tunda yanzu aure ya zama wani abu, ya zama kamar investment. Sai ka ji in mutum ya gama aure ka tambaye shi lissafa maka, zai ce ya kashe miliyan 2, miliyan 3, a kama wurin taro, a kama wurin kaza, a kama wurin kaza. To in kai aure kuma baka saurari waƙa su Nura ba, ka riƙe amaryar da kyau, shikenan kwana 2 sai ka je ka mare ta ta tafi gida, shikenan an tafka asara.
To, Profesa, Nura ya kasance mawaƙi mai ƙarancin shekaru a lokacin da tauraruwarsa ta soma haskawa. Kuma bana jin a lokacin ya samu wata ƙwarewa a ɓangaren adabi. Amma sai gashi ilimi yanzu kake bayanin irin ilimin da ke tattara a cikin waƙoƙinsa. To wannan yana nuna wani irin mutum ne shi.
Ai shi nake gaya maka, nace abin mamakin shine bana jin akwai wata makaranta da ya je zauna aka koya masa waƙa. Kuma irin kalmomin da yake ɗaukowa na Hausa, wani mai nazarin ma in ya ji su sai ya ji ya yi bincike. Duk yadda aka yi dai, duk yadda aka yi, Nura ya zauna da kakanni. Wato don irin Hausa da yake fitowa, 'yan zamani ba irin ta suke yi ba. Za ka ji Hausa irin ingantacciyar Hausa wadda ko ina ka je ta cika Hausa, irin ta yake ɗaukowa ya saka. Kuma za ka ji an yi kalami ba na gaba yana goge na baya ba, za ka ji kalami yana tafiya a haɗe a daidai, consistently. So gaskiya ni a gani na kawai kyauta ce daga Allah, wanda akwai wanda suka je suka koya din ma suka zauna suka karanta amma ba za su iya ba. Kuma wani abu nasa da kuma zaka daɗa gani ka tabbatar cewa kyauta ce daga Allah, idan ka yi tarin waƙoƙinsa, in a ce kana takara da shi kai waƙoƙi na irin nasa masu yawa da yawa irin wannan, to fasahar ba za ta zo ɗaya ba. Eh, wata waƙar ana kunna sai a kashe, amma duk waƙarsa da ka kunna sai ka ji har ƙarshe. Amma wata da ka kunna sai ka ce a gaba da ita wani mawaƙin. Sannan in ka yi wannan fasahar ta sama, to kuma sai kuma Allah ya yi masa kamar yadda wani maroƙin Shata yake faɗa, sai aka ƙera masa wata irin murya wadda ba irin tawa ba. Dan yanzu duk inda na kai yanzu dai magana wani sai ya gudu. To amma ka ga shi muryar tasa sai ka ji ta kamar an fiƙe ta, kamar abin nan. Kuma irin akwai wani mawaƙi shi kuma wani Usaini Jikan Boka shi ma ko da yake kalma ya zaka ji muryarsa kala biyu, kala uku. To shi ne da ta fice kala uku ma. Akwai waƙa da zaka ji ya sa ta a wata mizani, sai ka ji murya irin ta Michael Jackson tana tafiya siririya, wata kuma yanzu sai ka ji ta moderate, wata kuma sai ka ji ta inda da ya ga dama ya sa ta. So gaskiya samu wasu mawaƙan muryar su ɗaya ce tal, in suna ce can kaucewa shikenan zaka ji an ce kashe ko canza tasha. So amma magana ta gaskiya, Allah ya bashi bayan fasaha, kuma Allah ya bashi murya da zai isar da saƙon ka karɓe shi. Ana sauraron waƙar Nura ana hawaye saboda shiga zuciya. Wani kuma a tashi a taka rawa a ɗaki, a kulle ƙofa a taka rawa sannan a kashe. Sannan ana sauraron waƙarsa kuma a yi jugum an tuna Allah.
An shiga tunani.
Yawwa, so gaskiya ba ta wani guri da bai taɓa ba.
Ni kaina kafin mu fara tattaunawa wannan na kunna wata waƙa, sai na ji a ciki yana cewa in na ci kifi ba na shan madara.
To kaga wannan ɗaya daga cikin wa'azi ne cewar ina cikin littattafan musulunci cewa an sha madara kar a ci kifi, ko an ci kifi kar a sha madara. Kuma kaga shi bai bar kansa ba ma, shi kansa da yake waƙa ta kamar bayani a kansa, ya gaya musu ya ce rigar aro ya sa, saboda haka a yi haƙuri har zuwa wani lokaci in ya tube, ko kuma in Allah da ya sa masa rigar ya tube shi kenan. Amma zancen hasada da wani abu ba za ta yi ba, domin har yunkurin halaka shi aka kuma Allah bai yi ba. Kuma gashi kamar yadda na faɗa, Farko farkon da abin da ya sa mai yiwa aka gano cewa zai zama wani fitacce, ya sa aka nemi a halaka shi. To ashe a lokacin kan ne kawai ya leƙo ma, gangar jikin bata fito ba. To amma yanzu duniya ta gani, an tabbatar da cewa shi shahararren mawaƙi ne. Mu a gurinmu shine sarkin mawaƙa, kuma na tabbata su kansu mawaƙan sun sani, domin kana cikin harka ko ta makaranta ko ta menene ko ta siyasa, da kaga wanda ya fi ka ka sani, sai dai kawai ko hasada ko wani abu. Amma akwai wanda kuma suke fitowa su nuna cewa an fi su din kuma su bi. Akwai wanda kuma za su ta hasada tana kona musu rai har su je su duniya ba su ji daɗi ba, domin dai kana hasada za ka ta ganin wanda baka so ya ci gaba yana ci gaba, ranka yana ɓaci yana ƙonewa, shi kuma yana ci gaba. Sannan sai ka tafi lahira kuma ka lalibi ayyukanka masu kyau ka tarar babu, domin hasada tana cinye wannan.
To Profesa, hakan ta kawo watakila a iya cewa sirrin sarrafa harshe na wannan mawaƙi Nuruddin M Inuwa yana daga nasaba da alaƙar da yake da irin ku masana. Watakila a iya cewa haka.
A'a, mun kasan daga baya muka san shi ne dai kawai. Taimakon da Nura ya mun babba shine da na zo zaɓe, na zo na ce a zo a yi mun waƙar zaɓe. Wallahi wasu mawaƙan hannun suke zuwa.
Ta faɗakarwa ke.
Ta faɗakarwa, a fito a yi zaɓe. Wani in ya zo a nan, wani sa waƙa nace a kashe, na sallame nace sauka lafiya. Wallahi al'azim ina gaya maka gaskiya, waƙa ta fi 50 aka kawo, amma da imana wata guda ɗaya minti 5 shikenan. Mun yi a ta zaɓen mu, mun yi a ta zaɓen ƙasa da aka yi na 2019. So kaga irin wannan ilmantarwar, shi Allah ya bashi fasahar a cikin minti 3 in ya cusa abu ya saka, in ya sake shi sai ka ji ya gama komai. Amma wani sai zai maka waƙa awa ɗaya, sai ya gama gace ka manta baka ce kaza ba. Kaga a nan akwai yau wato kaga akwai economy na abu nan. In kasa za ka yi a ɗan ƙaramin space zai saka maka abubuwa wanda yake in ka tashi nazarin su zaka fasa su da yawa. So magana ta gaskiya shine ma Nura daga baya muka san shi, ba mu masa wani impact na wai zama da mu ko na a'a mu babu gaskiya, babu gaskiya.
Balle a ce ta bayan fage kuna bashi satar Fasaha.
Sai dai ma abubuwan da muke koya. Muna jin abubuwa da dama, wani na Hausa, wata Hausa ta daɗe mun manta da ita.
Kamar ka?
A to ai ba monopoly na ilimi. Kana nan zaune kana kwance, ɗanka zai koya maka wani abu, ba yadda za ka yi. So gaskiya muna karuwa da waƙoƙinsa, muna ilmantuwa, kamar yadda na ga an rubuta "correctly educative". To kaga wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Akwai ilimin, akwai nishaɗi. So kaga abu ne guda biyu. Duniya ta riga ta canza yanzu. Ko da karatu a makaranta yanzu zaka ji yara sai an ɗan sa a waƙa.
Haka ne.
To waƙar kuma idan ba waƙa ce zaunanniya ba, wadda take waƙa kwantacciya, wadda in ka ji zaka ji hankalinka ya kwanta, karatun ma ba zai yiwu ba.
To Profesa, haka ne, ban tare ka ba. Samun matashin mawaƙi kamar Nura M Inuwa a cikin mawaƙan Hausa a yankin Hausawa, bana ce jihar Kano ba, kamar wani alkhairi ne ga mawaƙa masu tasowa.
To ai ba mawaƙan kawai ba, ina gaya maka, kaga na dan fara gaya maka dai alkhairin ga mutane na abun nan. Amma yanzu ina tabbatar maka akwai mawaƙa wanda in ka tambaye su wane role model ɗinsu, wa suke sha'awa cikin waƙa, dole za su ce shi.
Suke kwaikwayo.
Kuma kamar da na gaya maka, shi mutum ne ba mai ƙyashi ba, ba za ka ji zambo ba ko ɓacin wani ko wani abu. A'a, shi dai a yi masa. Shi yasa na fara da cewar rana in ta fito, duk inda ka kai da abinka, hasada za ka yi ta yi, kai kana ta ƙona maka rai, kana jin ba daɗi, shi kuma yana ta yin gaba kana kallon sa. So daga ƙarshe shi ya je ya ci nasararsa duniya da lahira, kai kuma kana can. An ce dama hasada ayyukan ma da kai mai kyau tana ruguzawa. So kana gani yana ci gaba, kana jin haushi. A duniyar baka ji daɗi ba, ta ƙona, kana ta jin ba daɗi, sai ka ji lahira kuma ka tara ayyukan ka da sun ruguje saboda kai wa wani ɗan uwa musulmi hasada.
Wannan ta tuna min wata waƙar Nura da yake cewa mai zamani, Allah shi ne zamani, kuma bawa ba shi da zamani.
Suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa. Kaga akwai waƙar da ya yi ta rigar aro, ita shi ma ya san rigar aro ya sa. So wata ranar ice da ba su bane, yanzu suke yi. So a yi haƙuri, a barwa Allah ikonsa. Kaga idan nan gaba za ka ji in baka daina ba ma za ka mutu.
Wannan gaskiya.
So inda ya faɗa ɗin nan, kaga wannan madarasi ne. Sai amma ka taso kana wani fufuka, to riga ce ta aro ya sa, kafin ya zo kan a haife shi wani ya sa rigar, ya tuɓe ta ya tafi, ko bai tafi can ba, yana nan a gefe yana kallo ba a yi da shi. To yanzu Allah ya zo ya sa masa, so sai ku ƙyale shi, ku sa masa ido, ku yi masa addu'a. In yayi safe landing, wata ran wani sai ya sa, wata ran na mutuwa za a yi gaba ɗaya kamar da na faɗa. So gaskiya akwai su da yawa darasi irin wannan, za ka ji in ka fito da abin za ka ga ai ko malamai haka za su gaya maka. Kuma na san na tabbata shi kansa yana nazarin irin wannan din.
Kafin ya yi waƙoƙinsa, domin in ba nazari da wahala ka samu mutum ya yi waƙa guda 10 baka ji ɗaya an ce Allah wadare ba, ko ka ji wata ma ana tara an tara ya yi kalmar kafirci ko wani abu, ana neman a kai mutum kotu. Kuma shi ne kaɗai mawaƙin da duk wata doka da aka sa zai bi. Baka taɓa jin an ce ga censor board ko wani abu ana neman sa ko ya wani abu, ba ruwansa. So kaga ka zauna lafiya da hukuma, ka zauna lafiya da mutane, yana ba mutane sha'awa. Amma yau kai ne kar a saki waƙa, ka sake ta, ana neman ka, an kamo ka, an kai ka, shi mutane ma ba su saurare, za a ce ai mara tarbiyyar nan ne, so ba wanda zai saurare ka. Amma yanzu na tabbatar maka da cewa jami'an gwamnati, manyan mutane, kai wallahi har malamai suna sauraron waƙarsa, in gaya maka gaskiya.
Babban magana.
Yes.
To Profesa, bari mu karkare da 'yan kalmomin shawarwari daga bakinka zuwa ga shi Nura M Inuwa, tun na san bara a rasa wasu shawarwari na ƙara saita shi akan salon waƙar da kuma tafiya da zamani ba.
To, shawarar da za a bashi na farko dai, a inda ya taso ya ci gaba da haka. Kar a bashi rudi na a bashi sha'awar ko ƙona gashi ko wani abu. Wannan in ya shiga wannan zai kori masoyansa. Akwai mu da dama da muke son saboda mutumin kirki ne, mutum ne gentle.
Da tarbiyya.
Yawwa. Na biyu, ina ba shi shawara, duniya yanzu ta tashi tsaye, ya daina kwanciya, ya tashi tsaye. Akwai masoyansa, wasu ba za su iya zuwa kuru-kuru ba. Ya tashi tsaye, ya kamata Yawwa, ya kamata ya dinga bibiya.
ya dinga bibiya.
Kuma na san baya waƙoƙin siyasa. To amma dai aka samu wani zakakurin shugaba da ya abin kirki, ya shiga gurin, kar ya kwanta ya ce ba zai ba. In aka samu wani mutum bawan Allah, babban mutum wanda ya yi impact akan mutane, shi ma ya shiga gurin. To in yayi wannan zai daɗa samun nasara. Kar ya dinga kwanciya, kar ya yi sanyi a gwiwarsa, ya tashi kuma ya ci gaba da yin bincike sosai akan waƙoƙinsa. Kuma inda zai daure, ina jin ai so a shekara, wani lokacin ya shekara ɗaya ne sai kuma wata shekara yake abun nan. To ya kamata idan ƙara karsashi, daɗa in baya zama a ofis da yawa ya dinga fitowa. Masoyansa suna buƙatar waƙoƙinsa da yawa. Ana buƙata, ana ɗoki da bana mamaki wannan, bana manta wannan waƙoƙin nasa kafin su fito, na ga rubuce-rubucen da aka ringa masa, a fito mana da waƙa, a fito mana da waƙa, kaza kaza kaza. To tayar jajirce, ya kasance duk shekara wannan album ɗin guda biyu da yake yi, to dawo da shi duk shekara a dinga yi, a samu ko tsakiyar shekara a yi ɗaya, ƙarshen shekara a yi ɗaya. Muna nan muna kallonsa, kuma za mu dafa masa, kuma za mu ci gaba da goyon baya.
To madalla.
Insha Allah.
Ina ganin baki ɗayan tattaunawar nan tamu kenan, inda ta mai da hankali kan irin gudunmuwa da shi matashin mawaƙi Nuruddin M Inuwa yake yi a harshen Hausa da kuma salo irin na adabi. Mun gode ƙwarai, Profesa Garba Ibrahim Sheka, shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano, da ka kasance tare da mu.
To ni ma na gode ƙwarai.
To a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, sunana Abubakar Isa Ɗan Dago nake cewa a huta lahiya.